Wannan Global Mission Board su ne muka ba su haki na aikin bishara a kowane a cikin Nigerian Baptist Convention gaba ɗaya. Mu muna ba da gudumawa na kuɗi, su suna da missionary da aka aika, sannan lokaci-lokaci sukan dawo su ba mu rahoton yadda aikin yake tafiya. Muna karɓan wayannan rahotannin a ɓangarori biyu. Praise the Lord. Praise God. Last Sunday, media sun sharing hotuna da suke yi a church. Sai na dubi hotuna, sai na ga wasu suna bacci a wani wuri, wasu na bacci a wani wuri. If we share the pictures, wani ya gani zai ce, "Ah, ashe na bacci ranar Sunday a church." Okay, maybe we'll put the pictures on the platform. You will see the pictures. So I pray nobody, kada su Abednego su capture wani kuma yana bacci. Kuma hotuna na ana ganin su har duniya gaba ɗaya fa. All over the world. So I pray we will be attentive to that. So wannan department ɗin Global Mission Board su ne suke da haki na yin wannan. A kowane lokaci sukan kawo mana rahoto, kamar yadda zan ba da rahoton nan ga duka ikkilisiyoyi na Nigerian Baptist Convention. Ana amfani da watanni guda biyu a shekara, wata na uku da wata na 11. Su ne lokaci da muke karɓar rahotanni na aikin missions a matsayin ikkilisiya gaba ɗaya. A wata na uku akan kawo mana rahoto na aikin mission da ya shafi cikin Najeriya kaɗai. Sannan a wata na 11 za a kawo mana rahoto na aikin mission da ya shafi duniya gaba ɗaya. Wanda muke yi, kana ciki, ina ciki, bisa ga gudumawa da baiko da zakka da muke yi, mu ne muke yin wannan aiki tare. So rana ita yau ta zama cikin wata na uku nan lokaci ne da za mu jadada aikin wannan mission ɗin. A ikkilisiyoyi da muke da su a karkara, bisa ga shirin, akan ɗauki mako ɗaya ne, kowane rana za a zo church a ɗauki mission field ɗaya, a karanta rahotonsu da bukatunsu da bukatun addu'o'insu, sai a yi musu addu'o'i. A ƙarshen mako sai a yi musu baiko. So suna bukatan gudumawa a wajajenmu a ɓangare guda biyu. Na ɗaya wajen addu'a, na biyu kuma wajen bayaswa domin mu goyi bayan wannan aikin bishara. Ba mu da zarafi a yanayinmu na garin nan mu ɗauki lokaci daga ranar Litinin har zuwa ranar sati muna jadada wannan al'amura, ba mu da lokacin. Amma zan takaita komai a yau domin mu fahimci yadda aikin yake tafiya. Don mu fahimci yadda aikin yake tafiya. A nan Najeriya muna da wurare da dama da muka shiga domin mu yi wannan aiki. Muna sassa daban-daban. Kamar yadda wannan taswira da ke a bango yake nunawa, wayannan jihohi da duk inda muka ga wannan wurin akwai presence na missionarai na Nigerian Baptist Convention, ma'ana pasto da matarsa da aka kiraye su ba su da coci, amma suna aiki a wayannan jihohi domin su tabbatar da cewa an yada aikin bishara, an kafa aikin bishara a wannan yankin sosai. So suna nan a baje duka wayannan wurare, kuma kowa suna da ƙalubale daban-daban da suke fuskanta. Haka nan sukan kawo mana rahotanni na irin aiki da suke yi. Wannan su ne wurare da muke a Nigerian Baptist Convention. Now, a wannan shekara an rage daga ciki, an ba mu kalilan a tsakani waɗanda ya kamata mu jadada ayyukansu, ba duka kamar da suke a wannan wurin ba. A taswira na biyun nan akwai wayannan wuraren da shekarar nan su ne muke focus a kansu, mu karɓi rahotonsu, mu ga me ke tafe a waɗannan ƙasashen. Akwai na farko Batunu Home Mission Field, wannan tana a jihar Kwara. Na biye da wannan kuma akwai Auka wadda take da Onitsha, wadda take nan a jihar Anambra. Sannan muna da Ohori wadda take a jihar Ogun State. Muna da Basa wadda take a jihar Niger State. Muna da kuma Taraba da muna da missionarai a wajajen Bali. Sa'an nan kuma akwai makaranta na aikin mission da muke da shi a Benin Republic. Wayannan su ne wayanda aka zaɓo su domin mu jadada al'amura a kansu a wannan shekara. Zuwa anjima za mu yi addu'o'i na musamman domin waɗannan mutane. A Batunu Home Mission Field muna da Reverend and Pastor Mrs. Kolade Ali. Wayannan suna aiki tsakanin Fulani da kuma wani kabila da ake ce da shi Batunun kansu, sannan kuma da Berebe. Wannan family sun dedicating kansu domin su yi aiki a tsakanin waɗannan mutane. Akwai ababe da dama da ya zamo na bukatu da suke da buƙata. A Auka da kuma Onitsha muna da Reverend and Mrs. Isaac Atilade Opayinka. Wannan suna aiki ne a tsakanin kabilar Igbo da kuma al'umma Hausawa waɗanda suka tafi can a jihar Onitsha domin zama a can. So a can wannan missionarin mutumin nan da matarsa sun ba da kansu domin su yi aiki a can. Suna da bukatu da ababe daban-daban da suke buƙata mu yi addu'o'i a kansu. Sana a Ohori, Ohori na faɗi na ce wani wuri ne da yake buƙata shi ma mu goyi bayan su a nan jihar Ogun State. Wannan missionary da yake aiki a wurin shine Reverend and Reverend Mrs. Noah Esther Adedokun. Wayannan sun ba da kansu domin aiki a can. Suna aiki a tsakanin mutanen Ohori, Anago da kuma Ketu. Akwai bukatu daban-daban da wayannan mutane suke ɗauke da su, wanda za mu ci gaba da addu'a domin Ubangiji Allah ya ba su nasara. Hakan nan a wurin da ake ce da shi Basa. Basa yana nan a jihar Niger. Na taba ziyartar wannan wurin. In fada lokacin da za mu tafi, mota muna hawa a kan duwatsu ne kafin mu gangara, domin suna cikin tsaunuka ne sosai. Wannan mutum da iyalinsa, Reverend Fola Shayo da kuma Mrs. Adenike, sun ba da kansu domin aiki a nan. Akwai kabilar Basa, akwai kabilar Gbagi, akwai kuma kabilar Gurmana da kuma Hausa a wannan yankin, suna aiki a tsakaninsu. Sa'annan muna da shi wanda yake a Taraba, Reverend and Pastor Mrs. Ishaya Tiari. Reverend and Mrs. Ishaya Tiari suna nan a yanki na Taraba, suna aiki a tsakanin kabilan Jibu, Mumuye da kuma wasu kabila na Chamba ko Daka da aka sassance da su. A nan sun ba da kansu, suna ziyarta, suna shiga waɗannan wurare daban-daban domin su yi aiki. Na wannan aiki da mutanen nan suke buƙata suke yi yana bukatan goyon bayan mu sosai da sosai yadda ya kamata. Kan magana da aka bayar a shekarar nan, bari hanzarta faɗi shi cewa sauya al'umma ta wurin almajiranci da manzanci. Sauya al'umma ta wurin almajiranci da manzanci. Na faɗi cewa wayannan mutane suna da bukatu, amma wasu cikin ababe da wayannan mutane suke buƙata shine suna bukatan littattafai masu tsarki a harshen Hausa da harshen Yarbanci da kuma Turanci. Suna bukatan fastoci, sun planting ikkilisiyoyi da dama, suna bukatan fastoci. Fastoci da suke buƙata, albashinsu ya kama daga 30,000 zuwa 60,000. So akwai pasto da yake karɓan 30,000 a wata. Praise the Lord. Praise the Lord. A tsakaninmu ma akwai wanda zai iya biyan albashin wani pasto. Ko Manasa ma zai iya biyan wani guda ɗaya. Ya ce mini even dispatch da keke ana samun kuɗi ba kaɗan ba. Balle su Ishaku masu mashin. Nasu ai 100,000 suke ɗibawa. 30,000, wasu mu da dama a nan aka baka aikin 30,000 ba za ka yi ba. True or false? Na? 30,000 wani ka bashi albashi nan ba zai ba. A pastor and a family have sold out themselves to do that work. Wanda sun ɗan yawa kenan shine 60,000. Yawanci a nan albashinmu ya wuce 60,000. A pastor in the village has dedicated to do that work. Suna bukatan goyon baya ne a wurin mu kalilan domin mu yi wannan aikin. Nawa suke buƙata daga wurinmu? Idan na gaya muku za ku yi mamaki. Akwai tsarin naira 100,000, 100 naira. Please, you can show them the money. 100 naira a wata ɗaya, ka ba da 100 naira. Idan an bukaci a wata ɗaya ka ba da 100 naira, a shekara nawa ake buƙata daga wurinka? Eh? 1200. Ya yi yawa kenan? Eh? Wani zai je zauna a shurin abinci zai narke 1200, ko ba yi ne? Eh?
All right. Wannan fa gudumawa ne, naira 100 ka bayar a wata. Idan za ka kara a kan wannan, akwai tsari na naira 200. Yana yiwuwa kana son ka ba da gudumawan ka ɗan ɗaga a kan wannan, akwai naira 200. In za ka ba da 200 kowane wata, a shekara naira ɗari nawa kenan za ka bayar? Eh? 2,400. Ina ga 2,000 ma ana iya narkewa kan abinci fa plate ɗaya. 2,400. Akwai tsari na naira 500. Yana yiwuwa kana son ka ce, haba, ni da girma na in ba da 100 kawai ko 200 domin supporting missionary. And then akwai tsari na naira 1,000. Ban san wanne ne kai za ka ɗauka daga ciki ba. Ban san wanne ne ke za ki ɗauka daga ciki ba. Amma 100, 200, 500, 1,000. Allah ya taimake mu. Praise the Lord. Allah ya taimake mu. Yana yiwuwa za ka ga kaman kuɗin nan ya yi kaɗan haka, zai iya yin me naira 100. Sa'ad da aka ɗauki census na jama'a da yawan mutane, abin da mutane suke bayar, sai muka ga akwai aiki mai yawa da suke yi. Akwai shaidu da aka bayar. Ta wurin wannan naira ɗari ɗari ɗin, akwai gidaje da aka gina domin aikin missions. Flat, flat. Wannan aiki da naira ɗari ɗari aka gina shi. Akwai motoci da aka saya da wannan aiki na naira ɗari ɗari ɗin nan, ko naira ɗari biyu nan. Naira ɗari ɗari ya sayi wannan mota, ba shi kadai ba, akwai wasu motocin da yawa waɗanda aka saya. Naira ɗari ɗari ne da aka tara ya sayi wayannan motocin. Ashe yadda aka ce wai da yayyafi teku takan cika, gaskiya ne. Sai ka ga kaman a'a, nawa kuɗin ya yi kaɗan, nawa ba zai iya ba. This is a testimony out of that money. An sayi wayannan motoci domin mishinarai, domin ma'aikata daban-daban waɗanda suke aikin mission, suna tafiya suna yin waɗannan ayyukan da su. Yau bai kamata ka bar wannan masujada ba ka ai wani abin kirki ba. Yana yiwuwa ba za mu iya ce maka ka ba da naira ɗari ɗarinka, kai ma mun ce kowane wata muna tunashe ka naira 100 ma abin kunya ne. Ko ya ne? Mutum zai iya zare naira 1,200 shi ya ce, kai, ni na biya nawa na shekara. A'a, 2,400 zai, wani ya ce ga 2,400 nawa, ni na biya nawa ma na shekara domin goyon bayan wannan aikin. Idan ɗari biyar biyar ne, wani na iya ce 6,000 kenan a shekara ba, wani na cewa ga nawa. In kuma za ka ba da 1,000 ne, 12,000 za ka iya cire a take ka bayar. Ku tuna abin da na faɗi, wayannan mishinaran suna aiki a can, ba wani albashin kirki suke samuwa ba. Akwai wani shekara wani missionary ya rasa ɗansa, ba wai ciwon kirki ba fa, ɗan malaria kawai haka. Amma domin babu kuɗin da zai iya ɗauka ya kai wannan yaron nashi asibiti, ya rasa yaron. The child died. Domin babu wanda zai tallafe shi cikin wannan yanayin ɗin. Menene nake ƙoƙarin faɗi mana a yau? Za mu iya sauya al'amura daban-daban ta wurin ba da gudumawanmu kalilan da muke da shi. Ina addu'a cewa Allah zai buɗe mana ƙofa, za mu bayar a cikin sunan Yesu. Za mu bayar a cikin sunan Yesu. Ba za a yi ba tare da mu ba, amma mu ma a sashen Hausa za mu ba da namu gudumawa a cikin wannan aikin mission. Ubangiji Allah ya sa mana albarka cikin sunan Yesu. Kafin in yi addu'a domin mu, zan so mu yi addu'a domin wa'annan mishinarai da suka sadaukar da kansu, suka ba da kansu domin wannan aikin. Wani mishinarin keken hawa bai da shi. Wani bai da keken hawa. Wasu in ka je ka ga gidaje da suke zama a ciki, ba sauƙi. Ina so mu yi addu'a domin missionary nan na Batunu da na nuno shi ɗazun nan, akwai bukatun addu'o'i da dama da aka shimfida domin sa. Ina so mu yi addu'a domin missionary nan na Batunu, mu yi addu'a Ubangiji Allah ya buɗe masa hanya, Allah ya sa masa albarka, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya sa dukan wani abin da suke fuskanta na ƙalubale, Ubangiji Allah ya ɗauke shi. Wannan missionary na Batunu da na yi magana, let's just pray for the missionary in Batunu Home Mission Field. Yi addu'a domin sa, yi addu'a domin iyalansa, yi addu'a domin wurin nan da suke Suke aiki. Yi addu'a domin Ubangiji Allah ya ba su nasara bisa abokanan gaba. Akwai ƙalubale da suka fuskanta na yanayin tattalin arziki, ba su da isasshen kuɗi domin ayyuka. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya taimake su ya cire talauci daga tsakaninsu. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya cire talauci daga tsakaninsu. Sannan mu yi addu'a Ubangiji Allah ya ba su nasara cikin wannan aiki da yake yi. Shi Reverend Noah da kuma Esther da suke aiki a Ohori Mission Field, su ma suna da wasu ƙalubale da suke buƙata da suna so da mu yi addu'a musamman domin su a kai. Ɗaya daga ciki shine suna buƙata mu yi addu'a ta musamman domin Allah ya sa zukatan mutane ya zamo da aminci wajen ba da gudumawa da taimakonsu. Ko sa da suke godiya ga Allah suna ɗaukaka Ubangiji domin waɗanda suka zo tsakani partners tare da su. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya sa wayannan su zama wanda za su biya musu buƙata. Sannan mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya kawar da bautan gumaka. An ce akwai bautan gumaka sosai a wannan yanki. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya sa bautan gumaka ta rabu da su. Haka nan kuma shi wanda yake a Basa yana da bukatu da dama da yake so da mu yi addu'o'i a kai. Na ɗaya, suna buƙata su ƙarasa wani aikin gini na classroom da suka fara. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe hanya. Suna bukatan littattafai masu tsarki. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe hanya. Suna bukatan biyan albashi na fasto 30,000. Mu yi addu'a domin Allah ya buɗe hanya. Haka nan suna bukatan a yi musu hanya na ruwa. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya sa su samu ruwan sha isasshe yadda ya kamata. Yi addu'a domin su. Wannan da yake a Taraba, shi Reverend Ishaya Tiyari, ina so mu yi addu'a domin sa. Shi ma ya ba da rahoto cewa talauci yana cinye jama'a. Sana kuma musulunci ya zama ƙalubale ne sosai, da kuma al'adun gargajiya suna kalubalantan aikinsu. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya ba su nasara. A wani yanayin suna bukatan wani gida domin wani fastonsu. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe hanya. Sannan suna bukatan babur. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe musu hanya. Suna buƙata kuma wanda zai taimaka ya biya albashi na ɗaya daga cikin fastocinsu. Ina so mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe hanya da za su iya su biya bukatun nan da suka shimfiɗa. Mun gode maka Ubangiji, a cikin dukan wannan aiki bari sunanka shi sami ɗaukaka. Mun gaskanta za ka yi amfani da mu fiye da kima domin ɗaukaka sunanka. Karbi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. A ƙarshe kafin nan in zauna, shine in yi addu'a musamman domin duka wanda ya yi niyya ya goyi bayan wannan aikin bishara. Duka wanda ya yi niyya domin ya goyi bayan aikin bisharan nan, please ka tashi tsaye in kana da niyya. Idan Allah ya buɗe maka hanya, ko 1,200 nan za ka iya ka bayar. Akalla 1,200. Yau ka yi kuɗin mota ka je ka dawo ma 1,200 ya kare. Me zai hana ka zuba jarin naira 1,200 nan cikin wani yanayi da zai ɗaukaka sunan Ubangiji Allah? Na gaskanta dukkanmu za mu yi wani abu a wannan shekara. Za mu yi wani abu a wannan shekara. I forgot to present the account numbers. Media, do you have the account numbers for all these mission projects that we presented? Not our own, please, not our own. Not our own, but for the Global Missions Board. Account numbers, not Global Mission Board. They are there with you if you can locate them. Okay, sa'a da suke sa wayannan account numbers din, ba mamaki ba ma muna tashi sujada, we will share these slides on our platform so that you will read very well, study very well, pray for these ones. Bari mu yi addu'a. Ubangiji, ‘ya'yanka sun tashi tsaye domin su goyi bayan aikin da kake yi. Za su yi wannan ne sa'ad da ka albarkace su. Na roƙe ka, yana yiwa wani ya tsaya amma bayi da abin da zai bayar a yanzu. Ya tsaya ne da ban gaskiya na dogara a gare ka. Dukan wayannan jama'arka za ka buɗe musu hanya, za ka sa musu albarka. Sannan cikin wannan yalwa za su bayar domin goyon bayan aikinka. Ubangiji, ka ba mu zuciya na goyon bayan aikin nan cikin sunan Yesu.
Muna roƙonka, abin da zai sa mu zamo da rashin aminci, a cikin sunan Yesu Kristi ka kawar da shi. Ka yarda a ƙarshen duka, Ubangiji, bari sunanka shi sami ɗaukaka. Mun gode maka, karbi yabo da girma da ɗaukaka, cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, a cikin bukatun nan da na bayyana su, za mu sharing wannan slide ɗin. Idan za ka ba da gudumawa na kuɗi, sana akwai abin da ka karanta a slide ɗin kana tunanin kuɗinka ya je a wannan wurin. Please, a narration ɗin, in kana amfani da app ne, a narration ɗin ka rubuta cewa ina ba da wannan kuɗi domin abu kaza. Trust me, come next year, your name will appear, that the whole churches of the Nigerian Baptist Convention will see your name and see what you did. This year, da ina karanta rahoto, na ga sunayen membobin ikkilisiyan nan da dama waɗanda suka ba da gudumawa. Bari sunan ma ya kasance a ciki. A cikin duka bukatun da zaka duba, kana ya ce wannan ina baya domin mission field na wuri kaza. Za a capturing sunanka da abin da ka bayar. In kana amfani da app ne, da yadda ka rubuta narration din, they will capture it and your name will be published. In fact, I will bring the report and show you your name and show you that this is your name, this is what you did. So na gaskanta Ubangiji Allah zai mana albarka. Sannan game da naira ɗari ɗari ko ɗari biyu, duka iya yadda Allah ya sa a zuciyanka, in 2,400 ne, in 1,200 din ne, in kuma 6,000 din ne, in kuma 12,000 din ne, duka yadda za ka bayar, let us know, right? Let us know. This one we will collect it all collectively. Muna da Bowen Microfinance namu. Zan iya ce ka tura wurin ka bamu narration din, mu kuma daga can za mu tracking mu cire shi. A'a, za ka iya ka kawo shi a envelope ka ce ga naka gudumawan. We'll put all these things together and send it to the headquarters. Domin wayannan testimony da abin da Allah yake yi ya ci gaba da karuwa. Wata mai zuwa zan kawo mana labarin abin da mu muke yi a nan cikin gida da arewa. 3 weeks ago muna jihar Adamawa mun yi aiki. Za mu sake komawa bayan wata 2. Za mu yi aiki a Yola, za mu yi aiki a Mubi. Za mu haɗa fastoci da dikinoni mu yi aiki a kansu. A Yola abin da za mu kashe ya yi sama da miliyan 2. Idan aka haɗa da kuɗin tafiyanmu, za mu kashe kusan miliyan 3 domin aiki da za mu yi a Yola. Sana aiki da za mu je mu yi a Mubi ba riga an kimanta shi ba. So aikin yana a gabanmu da yawa da yana bukatan goyon bayanmu. Allah ya sa mana albarka. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka sha hannu na kusa da kai ka ce mishi sannu da aiki. Wannan Global Mission Board su ne muka ba su haki na aikin bishara a kowane a cikin Nigerian Baptist Convention gaba ɗaya. Mu muna ba da gudumawa na kuɗi, su suna da missionary da aka aika, sannan lokaci-lokaci sukan dawo su ba mu rahoton yadda aikin yake tafiya. Muna karban wayannan rahotannin a ɓangarori biyu. Praise the Lord. Praise God. Last Sunday, media sun sharing hotuna da suke yi a church. Sai na dubi hotuna, sai na ga wasu suna bacci a wani wuri, wasu na bacci a wani wuri. If we share the pictures, wani ya gani zai ce, "Ah, ashe na bacci ranar Sunday a church." Okay, maybe we'll put the pictures on the platform. You will see the pictures. So I pray nobody, kada su Abednego su capture wani kuma yana bacci. Kuma hotuna na ana ganin su har duniya gaba ɗaya fa. All over the world. So I pray we will be attentive to that. So wannan department ɗin Global Mission Board su ne suke da haki na yin wannan. A kowane lokaci sukan kawo mana rahoto, kamar yadda zan ba da rahoton nan ga duka ikkilisiyoyi na Nigerian Baptist Convention. Ana amfani da watanni guda biyu a shekara, wata na 3 da wata na 11. Su ne lokaci da muke karban rahotanni na aikin missions a matsayin ikkilisiya gaba ɗaya. A wata na 3 akan kawo mana rahoto na aikin mission da ya shafi cikin Najeriya kaɗai. Sannan a wata na 11 za a kawo mana rahoto na aikin mission da ya shafi duniya gaba ɗaya. Wanda muke yi, kana ciki ina ciki, bisa ga gudumawa da baiko da zakka da muke yi, mu ne muke yin wannan aiki tare. So rana ita yau ta zama cikin wata na 3 nan, Lokaci ne da za mu jadada aikin wannan mission ɗin. A ikkilisiyoyi da muke da su a karkara, bisa ga shirin, akan ɗauki mako ɗaya ne, kowane rana za a zo church a ɗauki mission field ɗaya, a karanta rahotonsu da bukatunsu da bukatun addu'o'insu, sai a yi musu addu'o'i. A ƙarshen mako sai a yi musu baiko. So suna bukatan gudumawa a wajajenmu a ɓangare guda biyu. Na ɗaya wajen addu'a, na biyu kuma wajen bayaswa domin mu goyi bayan wannan aikin bishara. Ba mu da zarafi a yanayinmu na garin nan mu ɗauki lokaci daga ranar Litinin har zuwa ranar sati muna jadada wannan al'amura, ba mu da lokacin. Amma zan takaita komai a yau domin mu fahimci yadda aikin yake tafiya. Don mu fahimci yadda aikin yake tafiya. A nan Najeriya muna da wurare da dama da muka shiga domin mu yi wannan aiki. Muna sassa daban-daban. Kamar yadda wannan taswira da ke a bango yake nunawa, wayannan jihohi da duk inda muka ga wannan wurin akwai presence na missionarai na Nigerian Baptist Convention, ma'ana pasto da matarsa da aka kiraye su ba su da coci, amma suna aiki a wayannan jihohi domin su tabbatar da cewa an yada aikin bishara, an kafa aikin bishara a wannan yankin sosai. So suna nan a baje duka wayannan wurare, kuma kowa suna da ƙalubale daban-daban da suke fuskanta. Haka nan sukan kawo mana rahotanni na irin aiki da suke yi. Wannan su ne wurare da muke a Nigerian Baptist Convention. Now, a wannan shekara an rage daga ciki, an ba mu kalilan a tsakani waɗanda ya kamata mu jadada ayyukansu, ba duka kamar da suke a wannan wurin ba. A taswira na biyun nan akwai wayannan wuraren da shekarar nan su ne muke focus a kansu, mu karɓi rahotonsu, mu ga me ke tafe a waɗannan ƙasashen. Akwai na farko Batunu Home Mission Field, wannan tana a jihar Kwara. Na biye da wannan kuma akwai Auka wadda take da Onitsha, wadda take nan a jihar Anambra. Sannan muna da Ohori wadda take a jihar Ogun State. Muna da Basa wadda take a jihar Niger State. Muna da kuma Taraba da muna da missionarai a wajajen Bali. Sa'an nan kuma akwai makaranta na aikin mission da muke da shi a Benin Republic. Wayannan su ne wayanda aka zaɓo su domin mu jadada al'amura a kansu a wannan shekara. Zuwa anjima za mu yi addu'o'i na musamman domin waɗannan mutane. A Batunu Home Mission Field muna da Reverend and Pastor Mrs. Kolade Ali. Wayannan suna aiki tsakanin Fulani da kuma wani kabila da ake ce da shi Batunun kansu, sannan kuma da Berebe. Wannan family sun dedicating kansu domin su yi aiki a tsakanin waɗannan mutane. Akwai ababe da dama da ya zamo na bukatu da suke da buƙata. A Auka da kuma Onitsha muna da Reverend and Mrs. Isaac Atilade Opayinka. Wannan suna aiki ne a tsakanin kabilar Igbo da kuma al'umma Hausawa waɗanda suka tafi can a jihar Onitsha domin zama a can. So a can wannan missionarin mutumin nan da matarsa sun ba da kansu domin su yi aiki a can. Suna da bukatu da ababe daban-daban da suke buƙata mu yi addu'o'i a kansu. Sana a Ohori, Ohori na faɗi na ce wani wuri ne da yake buƙata shi ma mu goyi bayan su a nan jihar Ogun State. Wannan missionary da yake aiki a wurin shine Reverend and Reverend Mrs. Noah Esther Adedokun. Wayannan sun ba da kansu domin aiki a can. Suna aiki a tsakanin mutanen Ohori, Anago da kuma Ketu. Akwai bukatu daban-daban da wayannan mutane suke ɗauke da su, wanda za mu ci gaba da addu'a domin Ubangiji Allah ya ba su nasara. Hakan nan a wurin da ake ce da shi Basa. Basa yana nan a jihar Niger. Na taba ziyartar wannan wurin. In fada lokacin da za mu tafi mota muna hawa a kan duwatsu ne kafin mu gangara, domin suna cikin tsaunuka ne sosai. Wannan mutum da iyalinsa, Reverend Fola Shayo da kuma Mrs. Adenike, sun ba da kansu domin aiki a nan. Akwai kabilar Basa, akwai kabilar Gbagi, akwai kuma kabilar Gurmana da kuma Hausa a wannan yankin, suna aiki a tsakaninsu. Sa'annan muna da shi wanda yake a Taraba, Reverend and Pastor Mrs.
Ishaya Tiyari. Reverend and Mrs. Ishaya Tiyari suna nan a yanki na Taraba, suna aiki a tsakanin kabilan Jibu, Mumuye da kuma wasu kabila na Chamba ko Daka da aka sassance da su. A nan sun ba da kansu, suna ziyarta, suna shiga waɗannan wurare daban-daban domin su yi aiki. Na wannan aiki da mutanen nan suke buƙata suke yi yana bukatan goyon bayan mu sosai da sosai yadda ya kamata. Kan magana da aka bayar a shekarar nan, bari hanzarta faɗi shi cewa sauya al'umma ta wurin almajiranci da manzanci. Sauya al'umma ta wurin almajiranci da manzanci. Na faɗi cewa wayannan mutane suna da bukatu, amma wasu cikin ababe da wayannan mutane suke buƙata shine suna bukatan littattafai masu tsarki a harshen Hausa da harshen Yarbanci da kuma Turanci. Suna bukatan fastoci, sun planting ikkilisiyoyi da dama, suna bukatan fastoci. Fastoci da suke buƙata, albashinsu ya kama daga 30,000 zuwa 60,000. So akwai pasto da yake karɓan 30,000 a wata. Praise the Lord. Praise the Lord. A tsakaninmu ma akwai wanda zai iya biyan albashin wani pasto. Ko Manasa ma zai iya biyan wani guda ɗaya. Ya ce mini even dispatch da keke ana samun kuɗi ba kaɗan ba. Balle su Ishaku masu mashin. Nasu ai dubu ɗari ɗari suke ɗibawa. 30,000, wasu mu da dama a nan aka baka aikin 30,000 ba za ka yi ba. True or false? Na? 30,000 wani ka bashi albashi nan ba zai ba. A pastor and a family have sold out themselves to do that work. Wanda sun ɗan yawa kenan shine 60,000. Yawanci a nan albashinmu ya wuce 60,000. A pastor in the village has dedicated to do that work. Suna bukatan goyon baya ne a wurin mu kalilan domin mu yi wannan aikin. Nawa suke buƙata daga wurinmu? Idan na gaya muku za ku yi mamaki. Akwai tsarin naira 100,000, 100 naira. Please, you can show them the money. 100 naira a wata ɗaya, ka ba da 100 naira. Idan an bukaci a wata ɗaya ka ba da 100 naira, a shekara nawa ake buƙata daga wurinka? Eh? 1,200. Ya yi yawa kenan? Eh? Wani zai je zauna a shurin abinci zai narke 1,200, ko ba yi ne? Eh? All right. Wannan fa gudumawa ne, naira 100 ka bayar a wata. Idan za ka kara a kan wannan, akwai tsari na naira 200. Yana yiwuwa kana son ka ba da gudumawan ka ɗan ɗaga a kan wannan, akwai naira 200. In za ka ba da 200 kowane wata, a shekara naira ɗari nawa kenan za ka bayar? Eh? 2,400. Ina ga 2,000 ma ana iya narkewa kan abinci fa plate ɗaya. 2,400. Akwai tsari na naira 500. Yana yiwuwa kana son ka ce, haba, ni da girma na in ba da 100 kawai ko 200 domin supporting missionary. And then akwai tsari na naira 1,000. Ban san wanne ne kai za ka ɗauka daga ciki ba. Ban san wanne ne ke za ki ɗauka daga ciki ba. Amma 100, 200, 500, 1,000. Allah ya taimake mu. Praise the Lord. Allah ya taimake mu. Yana yiwuwa za ka ga kaman kuɗin nan ya yi kaɗan haka, zai iya yin mai naira 100. Sa'ad da aka ɗauki census na jama'a da yawan mutane, abin da mutane suke bayar, sai muka ga akwai aiki mai yawa da suke yi. Akwai shaidu da aka bayar. Ta wurin wannan naira ɗari ɗari ɗin, akwai gidaje da aka gina domin aikin missions. Flat, flat. Wannan aiki da naira ɗari ɗari aka gina shi. Akwai motoci da aka saya da wannan aiki na naira ɗari ɗari ɗin nan, ko naira ɗari biyu nan. Naira ɗari ɗari ya sayi wannan mota, ba shi kadai ba, akwai wasu motocin da yawa waɗanda aka saya. Naira ɗari ɗari ne da aka tara ya sayi wayannan motocin. Ashe yadda aka ce wai da yayyafi teku takan cika, gaskiya ne.
Sai ka ga kaman a'a, nawa kuɗin ya yi kaɗan, nawa ba zai iya ba. This is a testimony out of that money. An sai wayannan motoci domin mishinarai, domin ma'aikata daban-daban waɗanda suke aikin mission, suna tafiya suna yin waɗannan ayyukan da su. Yau bai kamata ka bar wannan masujada ba ka ai wani abin kirki ba. Yana yiwa ba za mu iya ce maka ka ba da naira ɗari ɗarinka, kai ma mun ce kowane wata muna tunashe ka naira 100 ma abin kunya ne. Ko ya ne? Mutum zai iya zare naira 1,200 shi ya ce kai ni na biya nawa na shekara. A'a, 2,400 zai, wani ya ce ga 2,400 nawa, ni na biya nawa ma na shekara domin goyon bayan wannan aikin. Idan ɗari biyar biyar ne, wani na iya ce 6,000 kenan a shekara ba, wani na cewa ga nawa. In kuma za ka ba da 1,000 ne, 12,000 za ka iya cire a take ka bayar. Ku tuna abin da na faɗi, wayannan mishinaran suna aiki a can, ba wani albashin kirki suke samuwa ba. Akwai wani shekara wani mishinari ya rasa ɗansa, ba wai ciwon kirki ba fa, ɗan malaria kawai haka. Amma domin babu kuɗin da zai iya ɗauka ya kai wannan yaron nashi asibiti, ya rasa yaron. The child died. Domin babu wanda zai tallafe shi cikin wannan yanayin ɗin. Menene nake ƙoƙarin faɗi mana a yau? Za mu iya sauya al'amura daban-daban ta wurin ba da gudumawanmu kalilan da muke da shi. Ina addu'a cewa Allah zai buɗe mana ƙofa, za mu bayar a cikin sunan Yesu. Za mu bayar a cikin sunan Yesu. Ba za a yi ba tare da mu ba, amma mu ma a sashen Hausa za mu ba da namu gudumawa a cikin wannan aikin mission. Ubangiji Allah ya sa mana albarka cikin sunan Yesu. Kafin in yi addu'a domin mu, zan so mu yi addu'a domin wa'annan mishinarai da suka sadaukar da kansu, suka ba da kansu domin wannan aiki. Wani mishinarin keken hawa bai da shi. Wani bai da keken hawa. Wasu in ka je ka ga gidaje da suke zama a ciki, ba sauƙi. Ina so mu yi addu'a domin mishinari nan na Batunu da na nuno shi ɗazun nan, akwai bukatun addu'o'i da dama da aka shimfida domin sa. Ina so mu yi addu'a domin mishinari nan na Batunu, mu yi addu'a Ubangiji Allah ya buɗe masa hanya, Allah ya sa masa albarka, Allah ya biya musu buƙata, Allah ya sa dukan wani abin da suke fuskanta na ƙalubale, Ubangiji Allah ya ɗauke shi. Wannan mishinari na Batunu da na yi magana, let's just pray for the missionary in Batunu Home Mission Field. Yi addu'a domin sa, yi addu'a domin iyalansa, yi addu'a domin wurin nan da suke aiki. Yi addu'a domin Ubangiji Allah ya ba su nasara bisa abokanan gaba. Akwai ƙalubale da suka fuskanta na yanayin tattalin arziki, ba su da isasshen kuɗi domin ayyuka. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya taimake su, ya cire talauci daga tsakaninsu. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya cire talauci daga tsakaninsu. Sannan mu yi addu'a Ubangiji Allah ya ba su nasara cikin wannan aiki da yake yi. Shi Reverend Noah da kuma Esther da suke aiki a Ohori Mission Field, su ma suna da wasu ƙalubale da suke buƙata da suna so da mu yi addu'a musamman domin su a kai. Ɗaya daga ciki shine suna buƙata mu yi addu'a ta musamman domin Allah ya sa zukatan mutane ya zamo da aminci wajen ba da gudumawa da taimakonsu. Ko sa da suke godiya ga Allah suna ɗaukaka Ubangiji domin waɗanda suka zo tsakani partners tare da su, mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya sa wayannan su zama wanda za su biya musu buƙata. Sannan mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya kawar da bautan gumaka. An ce akwai bautan gumaka sosai a wannan yanki. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya sa bautan gumaka ta rabu da su. Haka nan kuma shi wanda yake a Basa yana da bukatu da dama da yake so da mu yi addu'o'i a kai. Na ɗaya, suna buƙata su ƙarasa wani aikin gini na classroom da suka fara. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe hanya. Suna bukatan littattafai masu tsarki. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe hanya. Suna bukatan biyan albashi na fasto 30,000. Mu yi addu'a domin Allah ya buɗe hanya. Haka nan suna bukatan a yi musu hanya na ruwa. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya sa su samu ruwan sha isasshe yadda ya kamata.
Yi addu'a domin su. Wannan da yake a Taraba, shi Reverend Ishaya Tiyari, ina so mu yi addu'a domin sa. Shi ma ya ba da rahoto cewa talauci yana cinye jama'a. Sana kuma musulunci ya zama ƙalubale ne sosai, da kuma al'adun gargajiya suna kalubalantan aikinsu. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya ba su nasara. A wani yanayin suna bukatan wani gida domin wani fastonsu. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe hanya. Sannan suna bukatan babur. Mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe musu hanya. Suna buƙata kuma wanda zai taimaka ya biya albashi na ɗaya daga cikin fastocinsu. Ina so mu yi addu'a domin Ubangiji Allah ya buɗe hanya da za su iya su biya bukatun nan da suka shimfiɗa. Mun gode maka Ubangiji, a cikin dukan wannan aiki bari sunanka shi sami ɗaukaka. Mun gaskanta za ka yi amfani da mu fiye da kima domin ɗaukaka sunanka. Karbi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. A ƙarshe kafin nan in zauna, shine in yi addu'a musamman domin duka wanda ya yi niyya ya goyi bayan wannan aikin bishara. Duka wanda ya yi niyya domin ya goyi bayan aikin bisharan nan, please ka tashi tsaye in kana da niyya. Idan Allah ya buɗe maka hanya, ko 1,200 nan za ka iya ka bayar. Akalla 1,200. Yau ka yi kuɗin mota ka je ka dawo ma 1,200 ya kare. Me zai hana ka zuba jarin naira 1,200 nan cikin wani yanayi da zai ɗaukaka sunan Ubangiji Allah? Na gaskanta dukkanmu za mu yi wani abu a wannan shekara. Za mu yi wani abu a wannan shekara. I forgot to present the account numbers. Media, do you have the account numbers for all these mission projects that we are presented? Not our own, please, not our own. Not our own, but for the Global Missions Board. Account numbers, not Global Mission Board. They are there with you if you can locate them. Okay, sa'a da suke sa wayannan account numbers din, ba mamaki ba ma muna tashi sujada, we will share these slides on our platform so that you will read very well, study very well, pray for these ones. Bari mu yi addu'a. Ubangiji, ‘ya'yanka sun tashi tsaye domin su goyi bayan aikin da kake yi. Za su yi wannan ne sa'ad da ka albarkace su. Na roƙe ka, yana yiwa wani ya tsaya amma bayi da abin da zai bayar a yanzu. Ya tsaya ne da ban gaskiya na dogara a gare ka. Dukan wayannan jama'arka za ka buɗe musu hanya, za ka sa musu albarka. Sannan cikin wannan yalwa za su bayar domin goyon bayan aikinka. Ubangiji, ka ba mu zuciya na goyon bayan aikin nan cikin sunan Yesu. Muna roƙonka, abin da zai sa mu zamo da rashin aminci, a cikin sunan Yesu Kristi ka kawar da shi. Ka yarda a ƙarshen duka, Ubangiji, bari sunanka shi sami ɗaukaka. Mun gode maka, karbi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. Praise the Lord. Now, a cikin bukatun nan da na bayyana su, za mu sharing wannan slide ɗin. Idan za ka ba da gudumawa na kuɗi, sana akwai abin da ka karanta a slide ɗin kana tunanin kuɗinka ya je a wannan wurin. Please, a narration ɗin, in kana amfani da app ne, a narration ɗin ka rubuta cewa ina ba da wannan kuɗi domin abu kaza. Trust me, come next year, your name will appear, that the whole churches of the Nigerian Baptist Convention will see your name and see what you did. This year, da ina karanta rahoto, na ga sunayen membobin ikkilisiyan nan da dama waɗanda suka ba da gudumawa. Bari sunanka ma ya kasance a ciki. A cikin duka bukatun da za ka duba, kana ya ka ce wannan ina bayar domin mission field na wuri kaza. Za a capturing sunanka da abin da ka bayar. In kana amfani da app ne, da yadda ka rubuta narration din, they will capture it and your name will be published. In fact, I will bring the report and show you your name. And show you that this is your name, this is what you did. So na gaskanta Ubangiji Allah zai mana albarka. Sannan game da naira ɗari ɗari ko ɗari biyu, duka iya yadda Allah ya sa a zuciyanka, in 2,400 ne, in 1,200 ɗin ne, in kuma 6,000 ɗin ne, in kuma 12,000 ɗin ne, duka yadda za ka bayar, let us know, right? Let us know. This one we will collect it all collectively. Muna da Bowen Microfinance namu.
Zan iya ce ka tura wurin ka ba mu narration ɗin, mu kuma daga can za mu tracking mu cire shi. A'a, za ka iya ka kawo shi a envelope ka ce ga naka gudumawan. We'll put all these things together and send it to the headquarters. Domin wayannan testimony da abin da Allah yake yi ya ci gaba da karuwa. Wata mai zuwa zan kawo mana labarin abin da mu muke yi a nan cikin gida da arewa. 3 weeks ago muna jihar Adamawa mun yi aiki. Za mu sake komawa bayan wata 2. Za mu yi aiki a Yola, za mu yi aiki a Mubi. Za mu haɗa fastoci da dikinoni mu yi aiki a kansu. A Yola abin da za mu kashe ya yi sama da miliyan 2. Idan aka haɗa da kuɗin tafiyanmu, za mu kashe kusan miliyan 3 domin aiki da za mu yi a Yola. Sana aiki da za mu je mu yi a Mubi ba riga an kimanta shi ba. So aikin yana a gabanmu da yawa da yana bukatan goyon bayanmu. Allah ya sa mana albarka. Praise the Lord. Praise the Lord. Ka sha hannu na kusa da kai ka ce mishi sannu da aiki.